Alaƙa na yin tsami tsakanin ƙungiyar Izala da kuma 'yan Salafiyya, inda aka fara samun wasu malaman Salafiyya suna caccakar malaman Izala, wasu ma har da zagi. Ko a baya ma an ji inda Idris Dutsen Taishi ya zazzagi malaman Izala na ɓangaren Jos. Haka kuma an yi arangama tsakanin su Alkanawi da kuma su Baffa Hotoro. A yanzu ma dai Isa As-Salafi shi ne ya fito yake zazzagin wasu daga cikin malaman Izala, inda yake kaɗawa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami wasu maganganu.
Ita Fantamin da take ji da shi ko take tunanin yana wani kan gaskiya, ta je ta ji karatun shi na 2009, 10, 11, za ta ji irin wannan karatun da muke shi yake yi. Me ya faru? Gwamnati tana jan shi, sai me? Sai ya sauka ya bar addinin da yake yi, ya koma son zuciya kawai. Duk wanda yake jin Fantami ko ya san Fantami shekaru baya da suka wuce, ba Fantamin yau ba ne. Kuma mu aƙida muke karantarwa. Wanda yake karantar da aƙida ba daidai yake ga mai karantar da fikihu ba. Inda yanzu fikihu za mu sa ga muna karantarwa, to har mu gama ba ku jiran mu ya ɓace ba. Kai, kai, ku yi waje, tafi waje, ko kuma can baya. Kun fahimta? Kowane malami da abin da ke karantarwa. Idan mutum ya karantar da aƙida, to ba kya samun shi daidai da malam da ke karantar da me da fikihu, ba zai daidai ba. Kuma yawanci ku dinga kiyayewa, kowane yare da me da abin da ake kira zagi a wajensu. To idan baki ƙware a Hausa ba, to haka zaki ta me ta cin mutuncin malamai, kice suna zagi. Mu yanzu a wajenmu mutanen Kano, idan kika ce ubanka ba za
Shi kuwa Alƙasim Hotoro, Profesa Ibrahim Makari ya taɓa, inda yake shan gudumu na hujjoji daga bakin kaɗan daga cikin malaman ɗariƙa. Wannan ma wani fage ne na daban wanda ake ta fafata shi lokaci mai tsawo.
Yanzu kwanan nan wani yaro a Kano, sunansa ko Kasim Hotoro ne, dama na ajiye shi ne bayan Ramadan, ko in yi goron sallah da shi, in wawashe shi, ya sha ruwa da shi. Allah, amma duk abin da ni na lura din kamar 19 19 yake. Wala ni haka nake kallon sa dingingim, kawai za gan shi kamar 19 19 haka za gan shi. Shi yasa nake dan masa wuziri. Amma idan ka lura, in banda hauka da dakikanci yanzu, ko Ibnu Taymiyya ya ga Professor Makari ya ce masa jahili? Bilal zai bai isa ba. Ibnu al-Qayyim bai isa ya dubi Professor Makari ya ce masa jahili ba. Yau kuma in ka hada duk salafawan Nigeria, in ka hada duk 'yan izalan Nigeria, shukuran la fahara, billahi lazi la ilaha illa huwa allazi rafa samawati bi ghairi amadin, babu wani ɗan da aka haife shi a salafawa da ya isa ya je da Professor Makari. Ba haife shi ba. Inda ya haifu da yanzu an karɓi limancin a hannunsa. Billahi lazi dole a cewa mijin iya baba. Billahi lazi dole a ce masa baba. Saboda me? Ba yadda ba a buga ba, yau hawan jinin su duk akan kujeran da yake zaune nan ne. Amma yaro dan Hotoro abu nan Kasim Hotoro, ka dubi wannan kuma inda ya sake faɗuwa warwas. Na haddace Qur'ani ina shekara 10 kaza da waye, na haddace sawi ina shekara 13. To yanzu wannan kawai in muka ɗauko, na ɗauko greda na haukansa, ba zai sake motsi ba. Farko dai an ce man kala ana falaisa kuwa. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu.
Limanittaka yana tasgiyar kansa. Rigimar da Annabi Musa ya shiga cikin tafa, cewa aka yanzu a Banu Isra'ila akwai malami irinka? Ya ce to a yanzu dai kam a Banu Isra'ila ya ce ba malami irinsa. Daga nan fa aka jarrabi Annabi Musa, aka je aka hada shi da abdan min ibadina, wani ɗan kankanin bawa. Shi ba annabi ba, balle manzo, balle ya hau ulul azumi. Waliyi ne aka hada shi da shi. Sai gashi nan Annabi Musa yana wayo Allah, ya ga kogin ilimi yana bambarowa daga cikin al'amarin hajin. Dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Annabi Musa ya ce, "In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibuni qad balagta min ladunni uzran." Manzo Allah ya ce, kai, ina ma da Musa ya hakura, ya dinga ba da uzuri, ya dinga ba da haƙuri, ya ga ajaibu na Ubangiji. Ma'ana wani abu bai ga komai ba fa, a koma yake har yanzu bai shiga ciki ba, in ji Muhammadu Rasulullahi. Ina ma da ya hakura ya ga ajaibullah, ya ga ilmi iya ilmi a hannun waliyi. To kai fotoro in ban da dakikanci, ko ba bai karanta wannan suran ba? A jarrabi annabin Allah, manzon Allah, ulul azmi minar rusuli, a hada shi da wali saboda yayi fariya. Kai kana cika baki ka karanta, wai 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 wai, wannan dan ƙaramin yaro ne. Shasa na ga kawai abin da yayi Zaria Zaria ne, sorry to say. Amma wannan ba tarbiyar mu ba ne, ba karantarwar mu ba ne. Amma tunda ku, yawa, tunda ku ba ku gaji wannan din ba, kawai ci da ake yi muku kuna gani kamar tsoron ku ake ji. Shi yasa da zarar ka dan tura mu kuma za mu hura. Saboda haka, amma musulunci shine almuslimu man salima almuslimuna min yaddihi wa lisanihi.